Allah sarki yaro na.
Kamal, Kamal, farin ciki da san da zuwa lafiya.
Ya yi Ya yi girma.
An da lafiya.
Lafiya lau.
Ya ƙasar Turawa.
Lafiya lau wallahi.
Anti, Wannan shine ɗan alhajin da ake ta magana shi dama?
Na'am.
Wow!
Shi ne baki ga suna kama kamannin su ɗaya da mahaifinsa. Kuma yanayinsa ma kaf irin na mahaifinsa ne wallahi.
Wallahi haka ne fa, gashi nan kin gan shi. Kai, gaskiya ya haɗa anti, ba magana.
Kina ga Alhaji har rungume ɗansa yake yi.
Zo mu je
Sannu, mu je, mu je, shigo masa da kayansa.
Ya cancanta a yi dukkan wani farin ciki da murna saboda dawowarsa.
Dama can ana yi.
Farin ciki da murna dai ya lullaba zuciyata, anti. Ban san me yasa ba.
Ke kuma Samira, me naki a ciki?
Wallahi ya haɗu, yana taku ɗaiɗai sai ka ce wani ɗan jimina. Wow, ya yi kyau fa.
To dakata. Dan Allah dan Annabi ki tsaya a matsayin birgikin da yake yi.
Saboda me, anti?
Na fuskanci fa baki da kunya ke ko? To abin da nake so da ke, wuce mu je mu. Mu je na ce.
Mutanen ƙasar Turai, kaga yadda ka canza kuwa?
In dai na canja, momi, ai kuma duk kun canja gaba ɗayan ku.
To ba ka ji shi fa Alhaji yaron nan. To me muka canza?
Ki duba gidan nan fa, komai sabo aka sa.
Gashi nan kam. Sai dai ma iya cewa ba don Allah da Annabi ya canza ba.
Me yasa kike irin wannan ne? Yaro daga zuwansa kuma sai an kulla wani abin haushi a zuciyarsa.
Alhaji, ai gaskiya dai za ta bayyana ko? Duk da haka na yi.
Alaikum salam.
Lale marhabin da zuwa. Barka da sauka, Kamal. Ya kake?
Yeah, I'm good, I'm okay.
Wato, kana ji Kamal? Wannan antinka ce, sunanta Kubra. Wannan ƙanwarta ce, sunanta Samira.
Ina wuni?
Lafiya.
Ya makaranta?
Lafiya.
Sannu.
Alhaji.
Dakata. Abin da nake so da ke, don Allah kar ki ce komai. Za mu yi magana anjima. Ku tashi ku tafi.
To. Tashi mu je. Tashi mana mu je.
Amma Daddy, me ke faruwa ne haka?
Lafiya lau kaji. Lafiya lau, ba wani abu. Ba komai. Abin da nake so da kai, kana ji na? Ka je cikin gida. Ka ci abinci. Ka kwanta ka huta. Saboda ka yi doguwar tafiya. Ina so ka huta ɗana, kaji?
To amma momi kuma.
Ba wani abu. Ba komai ɗana. Ka je ka huta. Ka je cikin gida ka huta, kaji? Yawa. Babu inda za a tabbatar maka da kai baka da mutunci. Ba a ganin mutuncinka, ba a ganin kimarka, ba a ganin girmanka. Duk yadda za a sai an guma ma takaici da bakin ciki sai a cikin gidanka. Shekarar muna tare da ke, amma har yanzu bai ki san mutuncin kanki ba, balle ne ki ma san mutunci na. Ke ta zubar da abubuwa na kunya, in banda ina dattijo, ina da haƙuri, ina da hangen nesa.
Mom, wasu abubuwa ne suke ta faruwa a gidan nan, ni na rasa gane me ke faruwa. Gaba ɗaya na ga ba kwanciyar hankali a cikin gidan nan.
Gaskiya ne Kamal, amma ya kamata a ce ka gane cewa gidan nan baya cikin kwanciyar hankali. Babu lafiya kwata-kwata a cikinsa.
Shi yasa ai na zo mom in san me ke faruwa.
Mahaifinka bai gaya maka ba?
Bai faɗa min komai ba, shi ma da na tambaye shi cayi ba komai.
Ina san ba zai gaya ma gaskiya ba saboda ba shi da abin da zai gaya maka.
To me ya faru mom, maybe?
Menene ma bai faru ba Kamal? Babu abin da bai faru ba. Mahaifinka ya cuce ni. Ya zalunce ni. Wallahi inda na san cewa idan na aure shi abin da zai min kenan kamar da ban aure shi ba. Sai dai ba ni da yanda zan yi. Saboda kai da kake tsakanina da shi. Sanadiyar aihuwarka da ke zaune a gidan nan saboda kai da ke gani ina jin daɗi.
Gaskiya ban san Kamal ya cancanta a mai irin wannan tabar ba. Wallahi sai da na gan shi. Ni dai gaskiya na ga kalata kuma na dafi.
Kin dai ga kalarki amma baki ɗauka ba.
Na ɗauka mana.
Haka dai kika ce, amma ni na san nan da lokaci kankani ke kanki za ki gane hakan.
Don Allah ba na son ganin ki cikin tashin hankalin nan, ba na son in ga zubar hawayenki ko kaɗan.
Ni ma ba a san raina nake kukan nan ba. Bayan da zan yi ne.
Don Allah mom ki mun bayani yadda zan fahimta.
Duk bayanin da zan maka da idan na riga na san cewa rana tsaka mahaifinka ya cutar da ni. Ya ci amana ta. Na tambaye shi laifin mene masa. Ya ce babu komai. To wannan irin hukunci ne yake mun?
Mummy, waɗannan maganganun sun sa gaba ɗaya na fara jin wani abu akan Daddy.
Babu komai. Kaga daga tafiya ka dawo. Ka je ka yi wanka, ka ci abinci, ka huta. An ji mama yi magana.
Ta yaya zan samu wani natsuwa bayan kina cikin wannan tashin hankalin? Ni ba zan iya wani samun natsuwa.
Ba komai, ka je ka ci abinci ka huta. Kai yadda na ce ka ji.
Kuka kuma?
Dalilin kukan nata na je na ji, amma kuma ban samu hakan ba.
Kar ka damu. Ka tashi ka je abinka.
Daddy, duk abin da ya kawo zubar hawaye a idan Ummi, ko menene ka sani? Please Daddy, tell me what is happening.
Ita ce ce ba na sani?
A'a, ni na fahimci hakan a cikin kalamanta. Ko menene na san gagarumin abu ne. Please Daddy, tell me what is happening.
Zan zo in same ka, za mu zauna. Ka je ka yi wanka.
Anti, ki gaya min abin da kike nufi.
Abin da nake nufi duk a bayyane yake, sai dai in mutum ba zai iya fahimtarsa ba.
Ni me yasa ban gan shi ba?
Ai ba za ki taɓa ganinsa ba tunda idonki ya riga ya rufe, kuma ya kamata ki farga ki buɗe idonki ki ga haske tun kafin duhu ya riske ki.
Anti, ban fahimce ki ba.
Ba za ki taɓa fahimta ta ba.
Saboda me?
Saboda kin sa abin duniya a cikin zuciyarki, kuma kwakwalwarki ta toshe, ba ta gaya miki daidai ballantana ta ce miki wannan ba daidai ba ne ba.
Babu wani abu da ya toshe min ƙwaƙwalwa. Daidai nake fahimta, anti.
Haka za ki ce dama. Ina mai tabbatar miki idan har kika tafi akan haka, to wallahi ba za ki tafi akan daidai ba kuma kin yaudari kanki.
Ni zan yaudari kaina?
Kwarai da gaske idan har kika tafi akan haka.
Da kin san wace ce ni, da baki ce haka ba anti. Amma zan baki mamaki.
Tun kaman ba musulma ba, haƙuri nake baki. Menene na wannan kuke-kuke? Ki yi haƙuri.
Madafar ƙauna.
Ai ko ta sake gaba ne ina ta galla maki mari.
Kya yi haƙuri dai tun da na ce ki haƙurin nan, dan Allah dan Annabi ki daina kuka nan, ba daɗi.
Ka cuce ni Alhaji. Ka cuce ni. Ina na san abin da za ka yi min ke da Alhaji da ban aure ka ba, na yi da na sanin aurenka.
Yanzu ashe akwai wata rana da zaki da na sanin aure na ni?
Akwai da na sanin da ya wuce wannan? Eh, ba gashi na yi ba.
Yanzu duk irin zaman da muka yi, duk shekarun da muka kwashe, babu wani abu tsakaninmu na rashin mutunci, sai yanzu ki to min da wannan duk wannan abin kin manta da shi gaba ɗaya ya watse.
Ba ga ranar ta zo ba? Ai ga ranar nan ta zo. Wani rana sani zan yi da ya wuce wannan kuma? Wannan shi ne mafi munin cin mutunci da aka yi min a rayuwata. Idan har na mutu a yanzu Alhaji kai ne sanadin mutuwata. Allah kai ne sanadi.
Mamakin me zaki bani Samira?
Ki dai ki sa ido ki gani.
In sa ido in gani. Sai dai ki bai kanki mamaki amma ba dai ni ba Samira.
Anti biki san ko ni wace ce ba ko?
Ni ko na san ki. Samira ce dai da na sani kuma kanwata. Ko kin canja daga yadda na san ki?
Wannan halaka ta da ke kika faɗa kuma haka take. Amma yanzu mu'amalata ta sha gaban tunaninki.
Wace mu'amala kike yi yanzu kuma? Ban san ta ba.
Na koyi mallakan duk abin da na san ba nawa bane. Zan mallake shi ya zama nawa.
Ki ƙoƙarin cire abin da ba naki ba daga samun mallakin shi.
Saboda me?
Saboda shi ba sauran abubuwa bane gama gari da kika saba samun sa ba.
Fata na dai kawai ki sa ido ki ga yadda wasan zai kasance anti.
Yarinya yarinya ce.
Barka da zuwa.
Yawwa, barka dai.
Ina fatan dai ban makara ba.
Ki makara ba ina.
A yi maka barka da zuwa mana.
Na riga na kulle ƙofar ai.
Ko ka kulle ma, ni za ka buɗe mu.
Saboda me?
Saboda ni ma irin ka ce.
Ni wa kenan, waye ni?
Tauraro ne mai haske.
Sai dai ni daɗin baki baya tasiri a kaina.
Ba mamaki, ni nawa ya tasiri a kanka. Domin idan na gaya maka yanda ne na samu kulle buɗe duk wani lamarinka, za ka yi mamaki. Kar ka tambaye ni ya aka yi na sani. Ka je zan zo har ɗaki na baka labari.
Soyi ba, magana fa nake miki.
Alhaji bana farin ciki da duk wani abu da zai fito daga bakinka. Komai daɗinsa bana son jin shi, ka rabu da ni kawai.
Saboda me?
Saboda ba alheri ba ne. Wallahi na tsani kalaman bakinka. Duk wani abu da zai fito daga bakinka Alhaji na tsane shi, bana son jinsa.
Yau idan ki ne ya rufe, kike gasa man irin waɗannan baƙaƙen maganganu.
Ban san haka ka cutar da ni ba Alhaji. Sai da ƙare kubura kallo. Dan haka ka tashi ka fita ka bar min ɗaki na, bana son ganin ka, ka tashi ka tafi.
Soyi ba, ni kike cewa in tashi in baki wuri? In fita in baki waje ni?
Alhaji ka fita ka bar min ɗaki na, na ce maka bana son ganin ka.
Me ke a nan?
Ba komai.
Ba komai. Amma kuma ke tsaye ke leƙe?
Kawai dai na tsaya ne.
Samira, ki gaya min gaskiya. Ko wani abu yake buƙata ne?
A'a daɗi, ba komai.
Don Allah, abin da nake so da ke abu ɗaya ne. Ki daina ɗaga wa kanki hankali kina damun kanki. Ki zo ki dinga gana wa kanki azaba haka kurum ki ta kunci bayan babu wani dalilin yin haka.
Ni kuwa nake da dalili, Alhaji. Yanzu tsakani da Allah Alhaji, Hajiya Suwai ba haka kuke zaune da ita? Ko ku sai da na zubo cikin gidan nan hakan take faruwa?
A'a, a gaskiya ba haka take ba. Daga bayan nan ne ta bullo da wannan soki burutsun.
To amma dan Allah dan Annabi Alhaji, a ce duk irin waɗannan matsalolin ba sa faruwa sai da zaran an ce na shigo cikin gidan nan a ce matsala tana biyo baya?
Kubra, abin da nake so da ke, ki taimaka mu mu kawo ƙarshen wannan matsala ta cikin gidan nan. Idan ba za ki iya ba, to da Allah ki jagula min tunani na gaba ɗaya.
Yanzu Alhaji, ya kake so in yi?
Abin da nake so guda ɗaya ne. Duk abin da za ki ga soya ba ta yi maki, ki kau da kai daga gare shi. Ki kau da kai game da soya ba a duk irin abin da za ta yi. Ki banni ni ki ga irin rawar da zan taka. Ni ne ruwa da tsaki wajen kawo ƙarshen matsalar gidan nan in Allah ya yarda.
Dama ko baki zo ba ai dole in nemo ki da inda kike.
Kana bi na bashi ne?
Eh mana.
Bashin me?
Ai dole sai na san ta ina kika san yadda kika buɗe waɗannan ƙofofin da na kukkulle.
Sheɗanin aljanuna ne suka bani.
Sheɗanin aljanu? Nan ba gaskiya ba ne.
Zuciyarka cike take da son sanin abubuwa da yawa. Ya kamata ka bata shawara. A shawarce ya kamata ka mai da hankali akan haka.
Ya aka yi kika san abin da ke zuciyata?
Ka sa shi a ranka akan abubuwan da kake so ka sani a nan gaba.
Layin da kika ɗora kanki kenan. Cikin yanayi mara kyau.
Ai ba ni na zaɓa wa kaina ba. Kai ne ka zaɓa mun kuma na gode.
Kar ki ɗauki alhaki na Suwaiba.
Ai ni ka ɗauki nawa kuma wallahi ba lallai in yafe maka ba.
Suwaiba, ya kamata ki san ni mijinki ne. Ba komai za ki riƙa yaɓa min ba fa.
Mijin baƙin ciki? Mijin ɓacin rai? Tur da wannan mijin wallahi. Mijin da babu abin da ka amfane ni da shi sai tarin baƙin ciki?
Yanzu Suwaiba, tun da nake da ke, me kika nema a wajena kika rasa? Me na rage ki da shi? Me ne maki wanda har za ki zo kina munana ni haka?
Me ka taɓa yi min da har kake goranta min? To bari ka ji Alhaji, ko ma ka taɓa yi min ɗin, auren wannan yarinyar da ka ya ruguza komai. Gaya maka.
Eh, lalle Suwaiba.
To kana ji, idan har kana son zaman lafiya da ni a gidan nan, to yanzu ka je ka sake ta. Tun kafin mu yi aron gama da ita, idan kuma ka ƙi, to duk abin da ya biyo baya, dama na gaya maka.
Woho.